العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala yi daidai da 18 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda insha Allahu ta'ala yi daidai da shidda 18, wanda insha Allahu ta'ala yi daidai da shidda ga watan huɗu miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasin mu na gomiya tara da a da biyar ko? Wannan shine darasin mu na gomiya tara da biyar daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka wanda aka yi sani da suna Arba'una Hadith. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da kuma riya. Wanda ba mu gushe ba muna cikin wannan dogon hadisi, hadisin Mu'adh, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, hadisi na 29, wanda ina kyauta zaton mun zo ƙarshen hadisin ko? Amma za mu sake karanta hadisin. Imam Nawawi yake cewa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Mu'adh ibn Jabal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, yake cewa qultu ya Rasulallah akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata wa yuba'idni minan nar. Yace ya kai ma'aikin Allah, ba ni labari wani aiki ne, gaya mini, karantar da ni wani aiki ne zan yi Allah ya bani aljanna, Allah ya nisantar da ni daga wuta. Qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa laqad sa'alta an azimin, ya Ma'azu, kayi tambaya wadda take mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi, sai dai yana da sauƙi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma. Sai ya ce ta'budullaha, ka bauta ma Allah, la tushriku bihi shay'a, kada ka kuskura ka haɗa Allah da wani, wa tuqimu sala, sai ka tsayar da sallah, wa tu'ti zaka, sai ka bayar da zakka, wa tasumu ramadana, sai ka azumci watan ramadana, wa tahujjal bait, sai ka yi aikin haji. Thumma qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ala adulluka ala abwabil khair, ya Ma'azu, bazan gaya maka ƙohohin alkhairi baki ɗaya ba? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa as-sawmu junnatun, shi azumi kariya ne, was-sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'un nara, sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta, wa salatu rajuli fi jawfil layl, da kuma sallan mutum a tsakiyar dare. Summa tala hadhihi al-aya, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan aya: Tatajafa junubuhum anil madaji, ai bayin Allah su ne suke jaye jikinsu daga kan shinhuda su je su tashi suna qiyamul layl, har ya zo inda yake cewa ya'maluna. Thumma qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ala ukbiruka bi ra'sil amr wa amudihi wa dirwati sanamihi, ya Mu'azu, bazan gaya ma shugaban wannan al'amurkan ba kan wannan duka labaran da na baka baki ɗaya da ginshikin shi da kuma ƙololuwar shi? Qultu bala ya Rasulallah, sai Ma'azu ya ce ya manzon Allah, ina so a gaya mini. Qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'sul amri islam wa amuduhu sala wa zirwati sanamihi jihad. Kan wannan al'amarka baki ɗaya, shugaban su baki ɗaya shine mi? Shine musulunci. Ginshikin shi kuma shine sallah, ƙololuwa a ciki shine jihadi. Thumma qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi, ya Ma'azu, bazan gaya ma wanda ke mallaka kuma wannan al'amarka duka baki ɗaya? Qultu bala ya Rasulullah, sai Ma'azu ya ce ƙwarai ina so ya manzan Allah a gaya mini. Fa akhadha bi lisanihi, sai manzan Allah sallallahu alaihi ya kama halshen shi, wa qala, yake cewa kuffa alaika hadha, ya kai Ma'azu, ka kiyaye wannan halshen naka. Qultu ya nabiyallah, sai Ma'azu ya ce ya kai annabin Allah, wa inna la mu'akhidhuna bima natakallamu bi, daman Allah zai kama mu da abin da halshinan mu suke furtawa? Faqala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce takilatka ummuka ya Mu'az, ya Mu'azu, kai dai baka fahimta. Wa hal yakubu nas fi nari ala wujuhim, dama akwai abin da ke sa a kiho mutane wuta ta huskokinsu, aw qala ala manakhirihim, ko kuma a sa su ta hancinansu, illa hasa'id alsinatihim, face da abubuwan da halsinansu suke aikatawa. Malai ce rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahihun. Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, ya rawaito shi ta hanya biya ce hadisin yana da hanya ta hasan kuma yana da hanya ta sahih. To mun ɗauko bayani kan wannan hadisi wanda wancan karatu mun tsaya kan abin da ya shahi qiyamul laili. A gulguje sai mu ci gaba kan inda yake cewa ala ukhbiruka bi ra'sil amr kullihi wa amudihi wa zirwati sanamihi, ya Ma'azu, bazan baka labarin wanda ke kai kan wannan al'amurkan da ginshikin shi da kuma kololuwar shi, wanda ya hada dukkanin wannan alkhairan baki ɗaya? Ai an zana alkhairai ko? To wanda suka kumshi wannan alkhairan baki ɗaya, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ra'sul amril islam, tushe kan ginshiki shugaban mai shugabanta duka wannan aika na alkhairi baki ɗaya shine mi? Shine musulunci. Muna fahimta? Kaga wannan ke nuna mana lallai musulunci ba ƙarama ita ce baiwa, shine arziki mahi tsada da Allah yake mabawa. Wallahi duk arzikin da Allah ya ma a wannan duniyar na ko menene, in dai Allah bai yi ka musulmi ba, to ba za ka more ma wannan arzikin ba. Shi yasa zaka ga in kana musulmi, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki ga mutum wanda yake mai imani, ya ce in asabatu sara, in abun farin ciki ya same shi sai ya yi mi? Sai ya gode ma Allah. In kuma kishiyar shi ya same shi fa, sai ya maida al'amarin shi ga Allah. Muna fahimta? To in ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda Allah ke hada ma wannan abun guda biyu sai mutumin da yake mai imani. A shi yasa zaka ga wanda bai imani da Allah ba, daga ya ga wani canji a rayuwar shi sai ya kasa haƙuri ko? A irin mutanenmu ne masu bibiyar bokaye sai su koma wurin su, ko ba haka nan ba ne ba? In kuma dan boko ne cikakke sai tension ta haɗe shi. Ko to ai ka ga nan yana da sauƙi. Ko ba haka nan ba, wanda tension za ta bugewa da wanda zai koma wurin bokaye. Shi yasa zaka ga wanda su kuma ba musulmi ba, da dama daga cikin su in damuwa ta yi ma mutum yawa yana zuwa ya ce shi ya zo ya kashe kanshi, ko kuma a laluba ma a ga mutum ya kashe kanshi. Amma in dai musulmi ne, duk yadda bala'i yayi bala'i, wallahi in dai akwai imani a zuciyar shi, a zaka ga yana tunawa da akwai wanda ya isa yayi mai wannan damuwai. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Sai ya ji sauƙi, kuma sai ya kalla ai Allah ya mishi ma wasu ni'imomi wanda suka yi wannan. To ba wanda ke samun wannan sai mai imani.
Amma za ka ga wani masallaci in ya zo aka sauya ma takalmin shi wuri, yana tsoron ya yi mi, yana tsoron ya sa takalmin ka aje an mai wani abu. Haka ne ko ba haka nan ba ne? Daga mutum ya zo ya buɗe shagon shi ya ga an zuba wani ruwa-ruwa kamar rubutu, sai ce hakan nan ni tun da na zo shiga shagon nan na shiga bana ya faɗi na gano akwai matsala. Wa ya gaya maka? Ko ba haka kai ma wani ƙaramin bokan ne kenan ko? To mutane duk sun lalace, zuciyoyi babu Allah. Amma duk abin da ya same ka, kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin da ya same ka, kai yarda cewa Allah ya hika labarin wannan abin zai faruwa, kuma hakan da ya faru insha Allah, tunda ni na imani da Allah shine alkhairi kawai. Shikenan. To har in kai wannan imanin sai Allah ya musanya ma ko? Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika a'a yawwa ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa maghfiratan ko? Allah yake cewa bayin shi na ƙwarai wanda idan bala'i ya same su suke cewa su gare shi suke kuma gare shi za su komawa. Allah ya ce ya yi musu tanadin wata addu'a ta musamman da wata gafara ta musamman da rahama ta musamman. Allah ya ce kuma su ne wannan bayin shi rabotattu. Muna fahimta? Shi yasa hadisin Ummu Salma da mijinta ya rasu ko ta ce to duk duniya ma wa ya kai shi alheri. Ita tana kallon duk mazajen da suka yi saura ai babu kamar mijinta. Sai ta ce amma manzo Allah ya karantar da su cewa idan bala'i ya samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha ko? Sai ta yi wannan addu'a. Bayan ta gama wannan addu'a ta ida ta kaba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar abin da baka taba tsammani zaka samu ba a rayuwarka. Muna fahimta? Yanzu kai ka taɓa malam gurunta yake cewa kai da kanka in kai maholki kai ka alamu ba Indiya ai ka san kawai da cikin maholkin ne ko ba haka nan ba ne? To ita tana tunanin manzo Allah sallallahu alaihi zai yi wahala a ce manzo Allah ya ce ma yana son ta. Amma da ta yi wannan addu'a da yaƙini sai manzon Allah. Shi yasa wallahi mu kyautata ma Allah zato. Duk inda kake tuna wata matsala mai girma ko ka wallahi ba abin da ya gagara Allah. Bahaushe da kanshi ce dare ɗaya Allah yakan yi bature. Ko ba haka nan ba ne ba? To me zai gagara Allah? Kun fai kun a hannun shi take fa. Sai dai an waye gari kawai a ga ka zama a yi ta tunanin ya aka yi. Da ta ida manzo Allah ya ce yana son ta har sai da ta yanga. Kaji me ta ce? Ta ce ita fa kishi gare ta. To akwai macen da ba ta da kishi ne? Ya ce shi manzan Allah ne zai roƙi Allah ya in tana da zahin kishi Allah ya rage mata zahin kishi, amma ai babu mace ma babu kishi. Haka ya ce mata. Ta ce ita kuma tana da ɗiya marayu, kalli irin abin da ta yi ta yi ko? Ha? To haka ake son mu rinƙa mai da al'amuran mu ga Allah. Ba mai yayi damuwa, ba mai cire bawa daga yanayin da ya shiga ciki sai Allah. Wallahi in kaga kasuwa tana tahiya ba wayo ba ne, ba dabara ba ne, Allah ne. In kaga akwai ƙalubale ciki Allah ne, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan in kaga kana aikata ta'asa yadda kake so kuma kaga komi na tahiya normal, to akwai matsala. Allah yana ma istidraji ne sai ya duro ma to nuri inda baka yi tsammani ba. Amma in dai ka ce ka yi imani dole sai Allah ya jarrabe ka. Allah ya ce ku kun tsammanin ku ce kun imani mu bar ku haka nan kawai. Kuma Allah yana jarabtar bawa ta abin da ya hiso ne. Ita wannan jarrabawa ita ce ke ƙara daidaita wannan rayuwar. Muna fahimta, amma in dai ba a jarraba ka wallahi rayuwarka ba ta daɗi. Kai a ce komi ka tunkara daidai? A sai Allah ya ga wani abu da kake so sai ya jarrabe ka ta ɓangaren shi. Muna fahimta, sai ga ka yarda shi ne ka mai da al'amarin zuwa gare shi koko. Sai ka ga wani ba abin da yake so duniya irin kaza sai Allah ya jarrabe shi ta wannan ɓangaren. Ba abin da ya ƙi jini irin kaza sai Allah ya tura shi wannan ɓangaren. Amma in ya gano Allah ne wa sai hankalin shi ya kwanta, saboda Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Wannan aya kadai in ka riƙe ta Za ta nuna ma eh lallai kawai rayuwar nan kai dai ka bi, ba kai ba ne kake tahiyar da wannan rayuwa. Shi yasa Allamatul Usaimin da ya zo kan wannan gaba ya ƙara nuna bayanin cewa ba arzikin da yake musulunci, saboda da abin da ka mallaka a wannan rayuwa, in dai kai ba musulmi ba ne baka rayuwa mai daɗi. Ko ba haka nan ba ne ba? In dai kai ba musulmi ba ne, wallahi duk kuɗin da Allah ya ma, duk ɗiyan da Allah ya baka, duk gidajen da Allah ya baka, duk matan da Allah ya baka, baka ba rayuwa mai daɗi. Akwai wanda sai an musu allura suke kwana. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Akwai wanda saboda ya sa kuɗi a ran shi yana da mota 50, in ɗaya ta kama da wuta bai iya kwana, saboda yana kallon arzikin ya zo ƙarshe. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To amma shi kuma musulunci in ka yi shi ko ba ka da kodala, kuma balle ba za ka taɓa riƙe Allah ba ka wulaƙanta, in dai ka yi normal ko ka kwantar da hankalinka, kai ɗan aljanna ne. Shi yasa annabi ya ce ko aljanna talakawa sun yi yawa. Albishirinku talakawa. Ai mun sha bayani, wai sahabbai saɓani suke, wai da Allah yi ka faqiru sabir, talaka wanda ya haƙuri da talaucin shi ya ba Allah, da kuma mai kuɗi mai ba Allah, wanne yahi? Ta dan da cewa za su yi mai kuɗi. A sai an tambaya. Saɓani hake da kwai in kaje da malumai suke ruwan ayoyi da hadisai kai wannan mas'alai. Da aka buga aka buga, Abubakar ya ce kai shi dai ko dai yaya Allah yi shi mai kuɗin na mai ba Allah. Shi ne magana ko? To shi kuma ogan kwata-kwata yana da Allah ya kashe shi talaka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai kaga. Oga oga ne. A? To mu dai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mu sani ba mu mutuwa. Annabi ya ce yadda ajalin mu ke bin mu haka na arzikin mu ke bin mu. Duk abin da kaga ka samu to Allah ya rubuta sai ka kai gare shi, kuma duk abin da ka rasa to Allah ya rubuta ne babu yadda za a yi ka kai ga wannan abu. Ka kumanta hadisin da muka wuce baya, hadisin Abdullahi bin Abbas ko? Annabi yake ce ma Ibn Abbas, ya gulam wa alam anna ma asabaka lam yakul liyukhti'uka ko wa ma akhta'aka lam yakul liyusibuka. Ka sani duk abin da kaga ya same ka ba zai taba kuskure maka ba, duk abin da kaga kuma ya kuskure maka ba zai taba samun ka ba. Shi yasa babu tsotsai, mun sha gai a ce tsotsai ne, a'a katari ne, a'a coincidence ne, a'a kaddara ce. Muna fahimta? In an ce tsotsai fa abu ne wanda ke shi a mahi yawancin tunanin mutane abu ne wanda ke iya samun mutum ta hazar. Yasa annabi ya ce kaddayanku, ya ce kai kowa ya yi ƙoƙari kan abin da zai amfana da shi. Annabi ya ce kan wani abu ya same ka, ka ce kai inda na yi kaza, da na bi ta can, da bin yi kaza ba, da da. Annabi ya ce da da in nan tana buɗe ƙoha ne na shaiɗan kawai. Ha? Duk abin da kaga ya same ka sai ka maida al'amarinka ga Allah. Ban sai mun fahimta ba. To yan uwa, menene ake ce ma wannan musulunci? Malam ya ce al-islam huwa istislamu lillahi bitawhid. Kasa ana cewa Nijar 99% musulmi ne ko? To bin san kan biyan fursan ba ne suka fahimci haƙiƙa na addinin ku, ya haƙuri. Ko an samu D fursan, ko ben fursan, ko 30 fursan, ko suwasan D fursan, ko 99% in kai ba a samun 99. Sai dai disa in. A? To a Nijar ne zaka samu mutum yana bori yana sallah. A Nijar ne zaka samu boka yana zuwa masallaci. Kai a Nijar ne zaka samu boka na da limancin juma'a. Wallahi akwai bokaye suna ba da juma'a. Wallahi. Har a nan garin. Bokaye na kirki wanda an san bokaye ne kawai. Gaya ma nike yi. Dan matsalar da ke da kuma mutane ba su ma san su waye bokayen ba, ko ba haka nan ba? Su suna dibin boka wani ne wanda ke da wata bukka cikin daji, ko ba haka ba? A? Akwai na kirki ma yanzu da yake bugun ƙasa har a kwamfuta ana yi. To ka gani. To me ake ce ma musulunci? Suka ce abin da ake ce ma musulunci, shi yasa ka saurara da kyau ka ji kai ina kake. Suka ce huwa istislamu lillahi bitauhid, shine ka sallama rayuwarka baki ɗaya, Ka miƙa ta ta hanyar kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ya? Babu shakka. Babu shakka. Ka sallama da rayuwarka baki ɗaya, kai yanzu za ka yi rayuwa ne ƙalƙashin yi ma Allah ɗa'a ta hanyar kaɗai tashi da bauta shi kaɗai. Ha? Shine ai wal inqiyadu lahu bi ta'ati wal bara'atu min ash-shirk, sannan ka barranta daga duk wata shirka baki ɗaya wa ahlihi da ma'abuta wannan shirkai. To yaya? Ha? Mu yanzu malam kai dai Allah kai mana rahama. Ina in daga an ce a barranta daga bokayi da yan bori sai a ce ana so a raba kanu, ko ba haka nan ba ne ba? To musuluncin ka ba zai taba zama musulunci ba kai musulmi sai ka yi baran-baran kai da duk wani wanda ya ce bai yarda a bauta ma Allah shi kadai ba. Ni bu ma ga abin ƙauna ko abin zama kusa irin da wanda ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani. Uwa uba balle masu jin tsoron su, wallahi malam bokayen nan kaza kaza, mayun nan kaza kaza. Haba malam, Annabi Ibrahim kullun ƙara gayi muke muna maimaita cewa yake wai taya ku da kuka kahurce ma Allah ba ku ji tsoro ba ni in ji tsoron ku. Yana mamaki ne ta yaya ni yanzu ni da na maida al'amari na ga Allah, kai da ka maida abinka ga wasu maciyata makaskanta aljannu wanda suka ƙi bin Allah, wanda kai da su duka wutar jahannama za ku in ba ku tuba ba in ji tsoron ku. Ni wanda na dogara da shi shine alhayyu alqayyum, kai kuma laya ka dogara da ita shine zaka ba ni tsoro, kai kuma mulki ka dogara da shi shine zaka ba ni tsoro, kai kuma matsayi ko kuɗi shine me abin tsoro daga ciki. Duka wannan abubuwa ne wanda suke na ɗan lokaci. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Amma wallahi har in ka yi imani da gaske, kalla Annabi Ibrahim ba wuta aka sashi Allah ya kawo mai mahita ba. Annabi Yunus ba cikin kihi ya shiga ba Allah ya kawo mishi mahita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kalla irin ƙalubale da to ba wani abu ba ne ba fa. In dai za ka yi da gaske, ka sallamar da rayuwarka baki ɗaya kan da'a ma Allah, baka taɓa yarda ko babanku boka ne sai dai wa sahibu ma fi duniya ma arufa. Amma ɓangaren addini a harkon wannan sure, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya, la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ko ba haka nan ba, yuwaduna man hada Allah. Dukkan wannan mutanen ba suna hito na hito da Allah ba ne ba, ko ba haka ba? Kai wannan magana boka ba ku jin daɗin ta, bari mu wuce. Suka ce to ina take da daɗi yanzu in ka ƙirga gidajen nan da wahala ka sami gida 10 inda babu wata laya ko wani abu da aka binne. Kaga mutane cikin aljihunsu yawo suke da layoyi, babu gaira baka da kulla kai ta yawo da laya tana ma wari cikin aljihu. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ai ba karamar jarraba ba ce ba. Abun fa yanzu har cikin motoci, har cikin motuna da akwai laya. Akwai wata babban laya, ita ta musamman ce, shine hoton Inyas. In ka sa kariya ce babba. Wata tsohuwa ta kangarta ta tsage, aka ce tsohuwa ta ce akwai hoton Shehu ta kangarta haɗi. A? Ai wannan in kaga an sa gida, an yi gida da hoton Shehu, wannan gidan wani ɓarawa ya isa ya shiga. Baka ji Alhaji Anisi ya ce ba bindiga aka halbu sai kartusha to sai ce Shehu Ibrahim, sai kartushan ya koma. To kai ka sa hoton Shehu ga mota ko ga moto a sace shi ko kai accident, hauka ake yi. A? Allah ya samu cika da imani. To wannan a gulguje shine musulunci kenan, ka sallamar da rayuwarka, zaka bauta ma Allah ne shi kadai, zaka yi mai da'a makamniyar da'a ba tare da kowa ba, sannan ka barranta daga duk wani wanda bai yarda da bauta Allah shi kadai ba, kowane ne shi, kowane ne. In yaƙi ya kama babanka yana wancan ɓangaren, Allah kiyaye, kai kana wannan ɓangaren, za a yi ne don wanda suka hika imani, wanda suka hika ƙauna uwayen nasu sun yi ko? Amma ba laifi kuma ya an koma gida a ci gaba da biyayya. Ba yiwa ko? Ai ba a watan ga gaji cewa da ɓangaren ai sa ya tuba. Sai To wannan musulunci za mu zawa ta rana insha Allah mu yi kan ni'ima wannan ta musulunci da Allah ya mana wadda muke wasa da ita. Wallahi 'yan Nijar, Allah ya mana babban ni'ima da ya azurta mu da musulunci, shine addinin ƙasar baki ɗaya. Kawai matsala da muka samu, mutane sun fahimci addinin ta gurguwa hanya ne, ba su fahimci addinin ba. Kuma malumai sun yi ƙaramci ta yadda za su wanda za su tsayuwa wurin karantar da wannan al'umma, saboda miyagun al'adodi da muke da da kuma demokarasi da ta zo ta dabaibaye mu. Al'adodin wannan suna daga cikin abubuwan da suka wargaza mana addini marasa kyau daga ciki. Don kowace ƙabila za ka ga suna da wata al'ada wadda ta ci karo da addini, ta saba ma addini. Sai ke cewa wa amuduhu sala, ginshikin wannan addini shine sallah. Gini in babu ginshiki zai tsaya? A? To da kaji an ce ginshikin abu ba abin nan wanda ginshikin yana kaucewa abin zai faɗo. Kenan musuluncin da babu sallah ba musulunci ba ne ba. Sallah ai ta shiga uku ita ma. Haba malam, ka zo ka ga ya ake sallah. To yanzu an ce bokaye suna ba da sallah, to ina ga mamun? Shi wani zai ce a'a ni fa malam ba ruwa na sallah duk in ni wannan hayaniyar taku, wai dan ya rena mutane, wai ka zaɓi sallah mai kyau shine hayaniya ha. A'a no, ni hayaniyar nan ba ruwa na, sallah duk inda ta kama ni dai no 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 haccan. Ko ba haka nan ba ne ba? Kaya dan mi ba kowane kake sa ba, abinci ba kowane kala kake ci ba, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Salula ba kowace kake ɗauka ba, gida ba kowanne kake zaune ciki ba, ɗaki ba ko ina kake zauna ba, sai wurin da yake kyau. Amma sallah ce saboda ba ta da kima kowa bi kake yi. Haka ne ko ba haka ba? Shi dai gurin shi za a yi sauri a gama. Yana yiwa daga nan ma mala'ikan mutuwa na jiranka, ya ce mu tahi. Ba shi kenan ba, sai ka je can ka yi da program ɗin naka. Mutane sun kasa nutsuwa a cikin sallah, kowa dai a zo a yi fir a gama a tahi ta inda zaka. A ce a kai mala wannan sallah kamar zamanin sahabbai mutum ya jawo sabbi, yanzu sabbi ta kai ba ko ina take jawowa ba. Akwai inda da ka jawo kana sallamewa kana zuwa ka kalli mamun zaka ga wani kamar ya mare ka. Kallon da yake kai ma dan baka da aiki ne ka riƙe su haka. Ko ba haka nan ba ne ba. To su suna da aiki, sun baro biransu, sun baro shagunansu, kai ka zo ka sha musu sabbi. Kai ne baka da aiki sai sallah, kenan ka zaka ci gaba da yin sallarka. To Allah ya tsare mu. To yan uwa, wannan sallah ginshiki ce ta addini, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin ai Annabi Ibrahim ko, inda Allah yake ce mishi wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha ko, ka Umar kai wa amur ahlaka, ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, sannan kai ma ka dage, ka dage da yin sallah, ka dage da yi musu umarni kansu tsayar da wannan sallah. Muna fahimta ko? To ita sallah, saboda karatun da muke na sifatu sallah, ina ganin ba sai mun yi ta bayani kanta ba. Abin dai da ke daidai shine duk musulmi su kiyaye sallah, su sani addinin musulunci karar annan Muhammad sallam yake cewa tsakanin bawa da kahurci shine mi? Shine sallah. Annan Muhammad sallam ya ce kuma bawa zai shekara 40 ko 60 ko yana sallah, Allah ya ce mishi bai taɓa yin sallah ba, ya bai taɓa yin sallah ba ha. To a lahira ne ba ce ma za a yi ka dawo ka gyara ba. A ga hadisin Khallad wanda mun sha karanta wannan hadisin ko, wanda ya zo ya yi sallah, sahabi, saurara da kyau kaji. Kai waye kai? Me ka sani a addini? Wanga sahabi ne gaban su wahayin ke sabka. Ya zo ya yi sallah, bayan ya sallame ya zo ya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallama. Annabi ya amsa mai sallama, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan kai baka taba yin sallah ba. Ya ƙara yin sallah, bayan ya sallame ya zo wurin manzon Allah ya yi mai sallama, annabi ya amsa mishi, annabi ya ce ka koma ka yi sallah, har yanzu baka taɓa yin sallah ba. Sai da ya karo na uku annabi ya ce kai ka koma ka yi sallah, baka taɓa yin sallah har yanzu ba. Ya ce ma annabi ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya wata sallah ba bayan wannan, koya mini. To shi yasa annabi ya ce sai mutum ya yi shekarun sai ya je Allah ya ce bai taɓa yin sallah ba. Wallahi duk wannan gigicewa da kuka ga mun yi a rayuwa rashin kula da sallah ne.
Kaga in ka tsayar da sallah, to kawai Allah zai shiga cikin lamarinka gaba da baya, sama da ƙasa, ta kowane ɓangare, matuƙar ka tsayar da ita a irin lokacin da ya dace a yi ta, a irin yadda manzo Allah ya karantar a yi ta. Duk wannan ibadun an mala'ika Jibril ya zo ya yi ma annabi Muhammad sallallahu wahayin su ne a nan ƙasa ko? Sallah saboda muhimmancin ta da kimata sai da aka ce shi ogan a zo a tahi da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kadiba ha, sab ibadar da aka ce manzo Allah da kanshi ya zo a tahi da shi, ibadar wasa ce. Kaga mutum in yayi ruku'i kamar an goya mai jariri, ko ba haka nan ba? Kaga mutum in yayi sujada kamar cikin kwatami ne ya sa kanshi. Annan Muhammad sallam ya yi sujada saman kan cabo. Shi kuma wani karin guga shi ne bai so ya lalace, dan haka bai iya ruku'in da kyau ya damƙe hannu saboda shadda shahara ce. Ko ina ji kuma da ita za a sa ya kabari ko? Wallahi kaga mutum daga Allahu akbar, sami Allahu liman rabbana lakal hamd, wa uba ka zo sallolin da ba a bayyana karatu. To wannan duk ta maza tana da sauƙi, in ka shiga ta mata ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. Sai an zo ƙarshe kenan. Mata in suna sallah, wata tana sallah za ta je ta ɗanɗana miya, tana sallah za ta ba ɗanta nono, tana sallah duk cikin sallah ka ji ana aham aham, ko ba haka nan ba, har a hita cikin sallah. To sauƙi su maza suna ɗan hita su gani wani abin ga yadda ake, ga yadda ake, ko da ba su yi makaranta ba, su ma babu wani saukin, saboda ita sallan nan in dai ba koyon ta kai ba, babu yadda za a yi ka iya ta. Duk iya larabcinka, duk iya karatunka, in dai ba sallan manzo Allah ka koya ba, wallahi ba ka iya yin sallah. Ka karanta wannan littafin Sifatu Sala ka gani to ya mutane suke sallah. Zaka gani kullum in ka je sai ka ga mutane su dai wannan kawai a daita ya haka nan. Tun daga limama hammamu, tun tsayuwar sallah ka ga mutum ya yi tsayuwar sallah kamar guardian, kamar yana jira a halbo mai balo, ko ba haka nan ba ne ba. Kaga wani ya zo ya shinwaɗa taffi, shi yanzu wannan taffin wahada hula sharika lahu ne, shi kaɗai ne ana, in ya cike shi haka dai dole zai yi, ko ba haka nan ba ne ba. Akwai wanda ba a daidai sahu da shi saboda masallacin shi ne, Allah sai ya haɗo ma in baka gyara ba. Da Allah akwai su ko babu su? To duka masallaci da ake ma wannan, shi wani tunda masallacin shi ne sai yadda yake so, yar inda yake so a tada sallah, yar inda baya so ka a tada sallah, dan haka dole a jira shi sai ya hito. To wallahi jama'a, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu ma yuhasib bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Annabi ya ce kai har in sallar bawa ta yi kyau to shikenan ayyukan shi sun kyau baki ɗaya. Dan sallah ba za ka taɓa kiyaye ta ba ka wulakantar da sauran ayyuka. Duk wanda kaga yana tsayar da sallah yana yin ta yadda ya kamata ko, to kakka yi shakka kan mutunan kirki ne ko mutunan banza ne. Saboda ita ba Allah yake cewa wa inna halaka kabiratun illa alal khashi'ina. To kai mutanen da suke da kushuyi ƙananan mutane ne. Kallo da Allah ya ce qad aflahal mu'minun, sai ya ce allazina hum fimi. To mu yanzu muka yi sallah, yanzu ana sallah mai sallah kace wai da Allah ta sura aka karanta ce kam shi har ya mance, dan shi sallah ba da shi ba aka yi, shi gymnastic yi, sauran ne suka yi sallah. To shi hankalin shi bai nan wurin, ina hankalin shi kenan shi kawai dai. To malam sallah ce ake yanzu sai limai ya ja mutane raka'a biyar, duk mamun su ma suna jibin kan daidai ake. Na wani labari da alƙali ya ba da, wai a wannan zamanin ne aka yi juma'a raka'a uku. To kai da Allah a juma'a an yi raka'a uku, kuma a ce da mamu da liman ba wanda hankalin shi ya kawo, anya harkar nan.
Ya ce lokacin Buhari.
A lokacin Buhari ne aka yi juma'a raka'a uku.
Ko na yin waya.
Kowa na jin wahala. Shi yasa wani labari irin haka da ake ba da, wai mahaukaci ne ya shigo masallaci, da ya shigo sai ga duk mutane an yi ruku'i, kowa wani saman bayan shi gona, wani saman bayan shi kasuwa, wani saman bayan shi kuɗi, wani saman bayan shi mata, wani saman bayan shi tukunya, kowa da menene. Sai yake tambaya su wai me ake na aka ce sallah ce, bai gane ba.
Ya ce kai ba kaza ba ne saman bayanka, kai ba kaza ba ne, kai ba kaza. Kamar wai yadda mutane duk in suka shiga sallah hankalinsu ba ga sallar ba yake. Wani tukunya gidan shi yake tunani, ko ba haka nan ba, wani shagon shi, wani gonar shi, ha? Kowa shagul. To shine wai aka dan sodan taga su nan kowa saman kan abin da yake nazari cikin sallah. Amma magabata mutum na sallah za a iya yanke mai ƙafa bai sani ba. Wancan satin ma mun gayi ko Zainul Abidin na sallah masallaci ya haɗo bai sani ba. Mu yanzu cikin sallah sai dai kaji ana kishin sabu tap tap kai da Allah ina ka gano shi. To yanzu wannan sallar zai iya yi wace naka ma ya cije ka baka sani ba. A? Eh. Wai kaji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Abubakar Giro ce masu sallah bakin hanya duk ba su da sallah. To kai yanzu ana sallah ƙwarai da gaske, wai yanzu wai ka ji wai ai accident, wai mai sallah ne ke ba da labari ya aka yi haka nan ne mana. Yanzu nan ko in masu sallah bakin kwalta daga ayin wani birki in ba Allah ya gyara ba har liman insa ya ce subhanallah. Ko shi yasa a bar sallah bakin hanya. To kai yanzu da Allah kai kana sallah an yi accident, wataƙila ma aka baka dama sai ka yi kwasta, sai ka gano wane ne ke da gaskiya wane. To ina sallah ka take in aka masallar taka kwasta haka? Ah? To shi yasa mu nutsu cikin sallah. Insha Allahu ta'ala in dai muka riƙe wannan sallah da kyau ko rayuwa za ta yi kyau, komi zai daidaita. An tambayi ɗaya daga cikin magabata kamar yadda na sha gayi, malamin wannan zamani, wai wace nasiha yake da kan rikicewar zamani da yamma al'umma rayuwa ta yi tsada, aka shiga wani hali, tarbiyya ta lalace, ce su tsayar da sallah. Yo ai wannan yayi daidai da wasiya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka nan ba? Annabi zai mutuwa me yake cewa? As-sala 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 wa ma malakat aymanukum. Sallah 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 sallah. To yaya? Tsakaninka da Allah ina ka koyi ta? Ka tambayi kanka, wai ni yanzu ruku'i na irin na manzo Allah nake? Sujada ta ya take? Wai zaman tahiyan nan, wai tahiyan ma wace ce nake? Da muka karanta, da muka zo tahiya sigogi guda bakwai, ya aka ji su da Allah? Akwai tahiyar da in ka ji ta sai ka ji kamar yau aka yi wahayin ta. Za ka samu kuma duk wanda muke ba ita bace manzo Allah ya karanta, salatin ma ba na manzo Allah. Wani ne fa zai tahiya aikin haji. Ba wancan ba ma da Malam Abubakar Yare ne ba labari ko an tambaye shi wai ana interview wai shi kashikan musulunci guda nawa ne, ya ce akwai rawanin sarkin musulmi, akwai sama, aka ce ranka ya daɗe hada sama, ya ce to in to hado ban wa za addinin, wai sama tana cikin shika-shikan musulunci. Shi wannan bai a
Ba su shiga
shi wannan bara ne mutum zai tayi aikin haji sai aka ce wai an baya shawara ɗan rinƙa leƙawa wurin karatu. Yanzu da ya zo sai ya ji ana bayanin a da buɗe sallah, wai sai yake tambaya dama ita sallah har wata a dama ke da kwai ta buɗe ta. Shi yasa mutane da yawa suna zuwa aikin haji suna hajijiya. Mutum ya je aikin haji duk da layu ga ƙugumi kayo hajijiya malam. Kana aikin haji kana bokanka bokal kana to aikin nan sai an ƙara mai da hankali, dan na ji an ce ana shirya amshi kwangilan na a basuwa ne, kenan yana da kyau aimi a ƙara butulce ma Allah, kuma shi ya biya kuɗin ya je aikin haji. To yan uwa mu kula da sallah, sannan mu kula da sallah ta iyalanmu da baki ɗaya. Kai ko yaronka ke ma aiki a shagonka ne ko a ma'aikatarka, wallahi in yana wasa da sallah kai tsaicir kanshi, in ba haka nan ba wani bala'in zai zo da zai cinye ku baki ɗaya. Ko ba haka ba? Kana da mata tana wasa da sallah ka ce a'a wasa ta yi wasa, amma nan yau za ta kai ka jahannama ne in kai dan kai Allah ya ce ka kula da ita, ko ba haka nan ba ne ba? Ka iya tsare ta kan wani ya zo ya mata magana ko kan wani ya zo ya ce kaza kanta, amma sallah ta ce baka iya kula. Duk an kulbe mata cikin gida, wanda aka bari suka hito kuma neman duniya ne kawai, amma mata kaɗan ne suke zuwa makaranta a cikinsu, ko ba haka nan ba ne? Kaɗan ne a gidajensu suke karatu. Sai ka shigo gida baki ɗaya gidan babu alkur'ani kaf. Wani gidan in akwai alkur'anin na ado ne, yana can yayi ƙura, ana goge tele kullum, amma shi ya mance da shi.
Haka ne ko ba haka ba? Musulmi bai iya Qur'ani ba, kai abin kumya ba ya gama karewa kanka ba. A ce ko izihi ɗaya ba ka da. Daga ina kake gona, ina zaka gona? Daga ina kake kasuwa, ina zaka kasuwa? Daga ina kake lakwal, ina zaka ekwal? Baka iya karata alkur'ani ba. To ita sallah ya za a yi ta ba karata alkur'ani? Ka zo suratul Fatiha da mutane suke karantawa a cikin sallah. A liƙe masallaci a ce an gama sallah kowa sai an karanta ta a hita. Wani masallacin muhalli mai in bai hita. Shine matsalar da ke da kwai aka. Shi yasa ba a so a tsawaita bincike ko? To almuhim da yan uwa mu kula da sallah. Kun ga sahabi wanda gabansa ake wahayi sun yi sallah, annan Muhammad sallam ya ce ba su taɓa yi ba. Ko? To kenan kai ma kafin ka je lahira a ce ma ba ta yi ba, ka yi ƙoƙari ka gyara. To goma harko da Allah ya ma mutane bayan bana annan Muhammad sallallahu alaihi da mutanen kirki, sai ya ce wa khalafa min ba'dihim khalfun, mi suka yi? Ada'us sala, suka wulakantar da sallah. Wallahi wannan zamanin a wulakantar da sallah. Sahabi sallah yayi sahu ne kawai ba a daidaita ba daidai. Sahu ba a daidaita daidai ba. Yaje yana kuka ya ce wai menene matsala, mun sauya addinin da manzon Allah ne yake kan shi. Yace ai kun wulakantar da sahu, ba ku daidaita sahu. Da Allah yanzu ka zo ka ga ake daidaita sahu, irin sahun nan wanda shegantaka ake hada dan yatsa da dan yatsa, ko ba haka nan ba, kamar za a triangle izosal. Dan yatsa da dan yatsa haka ake, kahuwan nan da yan saki wata espace. Sahun manzo Allah ya yake haka kahuwa suke gamewa. To gama mu yanzu ma sa Abubakarin wannan zamanin ne suke daidaita sahu haka. Dan yatsa da dan yatsa, mutum nawa ne ke daidaita sahu haka? Amma annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har ya shiga zai kabbara harama, Allah ya ce akwai wani ya dan karkace kaɗan, annabi ya jiyo. Ya ce bayin Allah ko ku daidaita sahunku ko Allah ya sa ƙiyayya da jin haushin juna a tsakaninku. Sahabi Nu'man ya ce annabi har sai yana shafar gabanmu ya ga wai sahun kowa ya daidaita koko. Limamai. A shi kawai aikin shi da ya baku sallah, kun daidaita ba ku daidaita ba oho, in an samu ladan mai karamba ne ce a daidaita sahu. Shi ma wa ya sa shi, shi da aka ce ya tsaya a daidaita nashi. Ai an ce ladan ya tsaya koko. To annabi yana kula da sahun wannan. Wata rana ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tada iqama ya ce a daidaita sahu, ya tuno sai ya koma cikin gida yana da janaba, sai ya ce ma mutane to alama kane kuma kowa ya tsaya inda yake. Kai yanzu irin nan sai an daidaita sahu ka ce malim ka ce alwallar ka ba ta kai wacce za ka kai ko Allah ka shiga mun sallah. Ko ba haka nan ba ne ba. Yau ba mu da uzuri ne mu. Sallah ba ta da kima, kowa ba ake. In ka shigo ma'aikata sai ka ga mai gadi ne ke ba da sallah, ko ba haka ba? Shi director din sai tsawon ƙarshe saboda ya waye ƙwarai.
A lokacin da mai garin ko abinci ba iya ci.
Ai a daman zai iya cin abinci da mai gadi. Oh, shayi ma in ya kama yana tsantsani. Duk in ka shigo ma'aikatanmu da wahala ka gani ko da stagiaire na ba da sallah. Sai in irin in jami'an nan ne na bana-bana su ma kahin su darke, ko ba haka nan ba ne? Sai wanda Allah ya yi marahama. Amma sai ka ga ma'aikata ma wani daga waje, wani mai faci ko wani mai wani shago bakin unguwa, ko ba haka nan ba ne ba? Shi zai shigowa a ma'aikata ya ba da sallah. Su yan ciki wa sallar ba ta kai kimar da za su ba da ta ba, suna da ayyukan da suka yi. Shi yasa ka ga na yan furojen nan ko don haka wa mutanen mu suke, an zo za a sallafa to kowa ya tashi, kowa ya tashi. Sai turanci. Wani yaro ya zo sai suka ce ya shiga gaba, sai ya juyo ya ce a tada ya kama. Sai suka ce nawan ci paper leto, kana iya iƙama ka ba mu sallah, mu ba mu. Wallahi akwai matsala. Wallahi mutane ba sun wulakantar da sallah, wallahi sallah ba ta da kima, ba ta da bala. Shi yasa ka ga limaman namu su ma to, amma ka je nan kuluksa ƙasashen Laraba ka gani masallaci sai ka ga yanda liman uku kowanne da albashi. To me zai hana a yi sallah mai kyau? Kai kuma yanzu kana sallah, in ka sallah mai kana tunanin to yaya. Wani limami ne wai aka kamun ƙara, A nan cikin Maraɗi, nan cikin allon tsoho, wai in sun ƙara lokacin sallah sai ya rage, in sun rage sai ya ƙara, sai suka yanke shawara ma za su tsaida shi. Duk in sun mai magana ce a ai haka abin yake. Yanzu wata rana da ne kai shi kwano ya ce mishi kai ina ganin ku kuke wanka ku shiga motocin ku ku wuce, akwai wanda ya taɓa sani na hito daga gidana sai dan na so lokacin sallah ku dame ni. Sai ya ce a ashe ma ka samu mu ido yadda muke shiga muna hita. Bai kamata ya sa musu ido ba, amma shi ma yana da haƙƙi tunda ya sadaukar da lokacin shi na su ɗan yi mishi wani abu ko nasiha da kuka ga wannan limaman namu na gida ba suka ɗauka ba, rashin kyautatawa ne. Bayan an yi da sallah ka ajiye mai wani buhun shinkawa, washe gari sura masu wadda kace jawo zai ja in bai da aiki. Ko ba haka nan ba ne ba. Wani ya zo yana kawo jajen limamin unguwarsu, na ce tsakaninka da Allah ka taɓa mishi kyauta? Ya ce gaskiya. Na ce to kayan ka mai nasiha, ya an sallame sallah ka yi kwana biyu, wata rana ka sha mai jika 5. In ta yi yawa, ka inna lillahi wa ka ji fa. To wannan wanda ake karatu, to ina ga wanda ba.
A karon kallon class ne ba.
A wai kaji wata dabara dai, wai jika 5 ka ta taɓa ikilasin lima. Ka ina wallahi liman mai ku tashi ku nemi kuɗi. Bayan kwana biyu ka ɗan ƙara mai wani abu, to yanzu dan Allah ka iya zuwa ka mai nasiha in dai nasiha ce yake ɗauka. To amma babu kyautatawa. In yayi retar in minti biyu ba ku san me ya tsaida shi ba, ku yi ta tsoki, ku yi ta gama huska. Ko ba haka ba? Ba ku rinƙa kyautata ma mutanen nan. Ba kyauta na wulaƙanci ba, da sai ka gani ko da makaranta irin makarantu haka, za ka gani uwaye na da suna da ƙoƙarin yi ma malamai kyauta. Ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu ha, haƙƙin naku ma da kila ba ku. Dala ɗari ɗari ne ake biya ko jikka jikka ko jikka biyu. Amma lakwal ya isa yi wasa da wannan. Sai makaranta daga ai magana ce wai su malaman nan ba da Allah suke ba ko ba su da imani ne. Ai kai ka hisu rashin imani. Ba a biya. Shi yasa ka ga yanzu makarantun diya suke. Sai ka tarda malami yana gyangyaɗi. A to daga an kira shi wata halaka ya tattare ya bar muku makarantar baki ɗaya. Saboda ba ku iya riƙe shi. To a wata ana biyan ka jikka 5 ko jikka 10, dan kai jikka 10 mi za ta yi wannan lokacin? In kana da android mi za ta ma? Mai ga ta isa? Balle ci ko sha. Shi yasa karatu bai tahiya ko ina. Amma lakwal da ake ɗan biyan mushanni ko da dayya ne ai kaga da ɗan dama ko? To Allah ya sa mu cika da imani. Kenan mu yi ƙoƙarin uwa mu gyara baki ɗaya. Sannan duk inda muka ga wasu suna ba daidai ba mu samu dama mu yi karayin abubuwan da za su sa mu iya shige su mu yi musu nasiha. Mun gane ko? Ita nasiha nan iri-iri ce. Akwai wanda sai an ba su kyauta a yi musu nasiha. Akwai wanda kuma kusan me ake cewa kamar approach mai kyau yake so, kamar ka shige shi cikin girmamawa da kyautatawa. Mun gane ko? Shi abin da yake buƙata kenan ya amshi nasiha. Wani kuma damari yake buƙata a gaura mishi gam. Sannan shi kuma ya gane me ake nihi. To kowa da yadda ake tunkare shi. Muna fahimta ko? Kenan insha Allah sai kowa yayi ƙoƙari kamar yadda Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ko? Fa in lam yastati fa bi lisani wa in lam yastati fa bi qalbihi. Kenan in kana iya canzawa da hannunka ka canza, in baka iya ka yi wa'azi, in baka iyawa ka kyamaci abin ami a cikin zuciyarka. To da dama muna iya nasihohi, da dama muna iya canzawa. Kamar ka ga matarka tana sallah yadda ta ga dama ko ba ta sallah kan lokaci, duk mace ta gama kewaye maraɗi da ƙahuwanta ko cikin a daidaita sai ta zo sallah ka ganta tana sallah daga zamne. Ko ba haka nan ba ne ba? Daga ayin wai lahiya wai ta gaji. Shi can wancan abukin yana da muhimmanci ko ba haka ba? Ita wannan sallar shi Allah da yake gahurin rahima haka suke cewa. Sai ta yi yadda ta ga dama. Abubakar matar shi ga ta yi tsayuwar sallah ba daidai ba, irin yadda muka ce ana ɗanyen haka nan ƙahuwa wannan ta yi nan wannan ta yi nan, ya kama ta ya ce ta ji tsoron Allah ta gyara tsayuwar sallar ta. Wani shi bai ma da ambaɗiyan sun yi sallah ko ba su yi ba, ya suke sallah oho. Allah ya samu cika da imani. Qala sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa zirwatu sanamihi aljihad, ƙololuwa Ƙarshen daraja a cikin wannan harka ta addini shine jihadi. Kenan aljihadu fi sabilillahi azza wa jal shine ayi jihadi saboda Allah. A me ake ce ma jihadi? Wa huwa qitalul kuffar li ila'i kalmatillah, shine ana yaƙakka hurai ne dan daga kalma Allah. Muna fahimta ko? Kenan wa izalati shirki wal kufri min al ard, ana yaƙin kahurai ne dan kawar da shirka da kahurci akan doron ƙasa. Shi ma yanzu jihadi ai ba a magana ko? Li'anna Allah khalaqa an-nas li'ibadatihi, saboda Allah ya halicci mutane kadai dan su bauta mishi ne. Allah bai halicce su dan su bi bokaye ba, ko dan su bi 'yan bori, ko dan su bi 'yan tsubu, ko dan su kawai su ini gona su kwana gona, su ini kasuwa su kwana kasuwa, su ini lakwal su kwana lakwal, su ini wurin aiki su kwana wurin aiki, duka ba dan shi ba Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne dan bautar shi. Shi yasa a rayuwarka kaɗan hidda lokaci kaɗan koyaya da zaka koyi addini, kaɗan hidda lokaci kaɗan koyaya da zaka karatun alkur'ani, kaɗan hidda lokaci kaɗan koyaya da zaka yin wani aiki na nafila. Muna fahimta? In ba haka nan ba wallahi zaka nadama wannan rayuwar taka, dan ba abin da yake dawama. In post ce wallahi sai da wasu suka tahi kazo, ko ba haka nan ba ne ba? In kuɗi ne ka bincika akwai wanda an yi sun huka duk abin da kake takama da shi. In matsayi ne, duk abin, in noma ne, akwai wanda sai ka ji ana cewa mu kakanmu lokacin na eka kaza yake ɗauka, kai kuma ekokin naka ko kusan nashi ba su kai ba, amma yanzu ya mutu ya tafi ya bar ekokin. Ko shi yasa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba wuri gidan da yake kowane gida shari ko shine gidan da ke da kwai mi ina abubuwan nan na noma kwashe. Me yasa sharrin shi? Kana dariya, kai manomi ne. Dan yanzu gidajen birni babu su. To shi ne wani wuri annabi kuma sai ce ta isa abdul dinar ko ta isa abdul dirham, bawon kuɗi, bawon dala ya taɓi yayi asara. Me yasa? Saboda lokacin noma na da muhimmancin da sai ya shagaltar da kai daga bauta Allah. Ka kalla mutane sai su tayi gona su ini can sallan ma su ki, ko ba haka nan ba ne ba, sai sun ga dama. To kaga ai sharri kenan. Amma wani hadisin sai annabi ya ce da akwai shibka a hannunka ko? Za a busa kiyama, to kan wannan busa kiyama ka ci gaba da yin shibkan nan taka. Me yake nuna ma? Ka dage kan nema abin da zai amfane ka, amma kai ya shagaltar da kai daga bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Saura minti nawa? Kenan jihadi, kalma jihadi abu ne wanda yake mai tsada, wanda yanzu shi ma da an saba a maganar shi. Wannan masharanta Amerika wannan da Yahuda wannan sun kunno ma al'umma kai kan cewa jihadi ta'addanci ne. Shi yasa kullun suke ta ɗaukan mutanen da za su yi siffa na addini su ce jihadi suke don su wulaƙantar da addini, amma da sun ƙi da sun so lokacin jihadin na gaskiya sai ya zo, ko ba haka nan ba? Za mu saurarawa saboda an ce lokaci, sati mai zawa in Allah ya kai muna rai za mu yi da wannan hadisi insha Allahu ta'ala. Kenan za mu yi bayanin jihadi a gulguje, bayan shi sai mu yi bayani kan gaba na ƙarshe na halishi. Shikenan sai mu ƙetara hadisi na 30 insha Allahu ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan ya akwai masu tambaya ko inda aka yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Na'am, alaikum salam.
Aka kalla mutum da an cewa bai iya limanci wani wuri sai an biya shi da an sami lada.
Wai mutum na iya cewa bai iya yin limanci wani wuri sai an biya shi. In ya cancanci yin limancin, ba laifi ba ne ba in ya ce zai sadaukar da wasu lokutan shi ne, to yana son wannan lokutan a biya shi kaza kansu. Shi daman sallah ai dole shi sai ya yi ta, ko ba haka ba? Wani kana ta na Malam Sanusi ya ce an kira wani masallaci ya limanci, ce da can yana yi fi sabilillahi da Allah, kuma menene aka samu wata yan matsala ya bari, yanzu kuma an komo ana lallaɓa shi koma ya ce sai an biya shi. Ta yin harko an taya shi dai sansan kanta, ya ce baya sai an kai tura san koko san ka a Nigeria ne ko?
Nigeria ne an yi a Nijar an taka dai sassan kan ko zangizan. Sallai. Kaji malam ya ce wai sai dai tarantimil. Tarantimil ai nake ga ta ma yi yawa. Mahi yawanci jika 5 ne, jika 10, kuma kaga wanda ya baka yana ɗaga maka haɗa da kasa ya kai ka Makka. Babu laifi. Eh, amma ya zamana shi limamin ba wai daman ai inda mai ilimi ne ba wai magana sallar bace a biya shi a lokacin nan ne da ya sadaukar. Shi yasa inda suka ci gaba ana ɗaukar limamin ne a biya shi don yayi sallah a cikin nutsuwa. Sannan ya rage ma kanshi wasu ayyuka. Tunda ya an ce limami ana buƙatar ya rinƙa kula da sallar mutane, ya rinƙa kula da ayi kaza can a tunatar kan kaza can kan kaza can kan kaza can kan kaza can. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na'am. Mhm.
Akwai rantsuwar da ba rantsuwa ba ko mutanen mu ko da yaushe mutum yana cewa wallahi wallahi. Wai yana iya za al'ada ko dai wasu rantsuwa ce.
Mm. Ya ce wai akwai rantsuwar da ba rantsuwa ba. Ai mun yi bayanin rantsuwa kala uku ce ko? Akwai wanda ake ce ma wanda Allah ya ce la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima aqdantum. Allah bai kama ku da allago fi aymanikum, shine wani muna lahiya ka ce wallahi lahiya ya gida, a wallahi alhamdulillah. Sai dai Allah yana kama mu da rantsuwar da muka kudirce a ranmu. Wane baka ga kaza ba, wallahi ban gan shi ba. To wannan rantsuwa ce wadda Allah zai kama mutum da ita. Sai kuma rantsuwa ta gaba shine mutum yayi rantsuwa kan yin wani abu ko barin wani abu. Mun gane? Sai ya ƙi aikatawa ko ya bari sakamakon wani kuskure, sakamakon wani uzuri ko wasu abubuwa, to shi kuma wannan mutum zai yi rantsuwa ce wadda take da mi kafara. Kenan yanzu misali sai in ce wallahi ba ni ƙara shan wannan ruwan sai ƙishirwa ta kama ni, sai in ɗauki ruwan in sha. To yanzu tunda na sha su zan yi kafara. Kafara kuma za ka yin azumi uku ko ka ci da ƙato 10 ko kuma ka yi musu tawahi. Mun gane? To sannan rantsuwa wadda ta fi kowace muni ita ce mutum ya yi rantsuwa kan ƙarya. Ita wannan ba mata da kafara sabida bala'inta. A sai dai can ka je ka tar da Allah, in ya ga dama ya ma rahama, in ya ga dama ya ma azaba. To ita ce yanzu ta yawa. Wallahi wanga tun daga Kano ko tun daga Lagos ko tun daga China, wa ya tambaye ka? Wallahi ba a yi ba kuma an yi. Wallahi ban gani ba kuma na gani. To ta fi kowace rantsuwa muni. Shi yasa babu kyau yawan rantsuwa balle ga 'yan kasuwa. Shi mahi yawancin su ba su mai da rantsuwa komai ba. Ko ba haka ba ne ba? A wallahi kaza yake, sai ka ce to na sai kaza, sai ya ce ba da, to ya akai kuma? Ko ba haka nan ba ne ba? Sai da ai dan kasuwa ne kai ko? In dai shi ba kai haka kai da kai tambaye.
Ba su gane ba su.
Baka cewa tun daga Kano kaza ka siyo shi ko tun daga Lagos. Kuma wallahi in ka bincika sai ka gani nan cikin kasuwar Maraɗi so kayan ba kanan ba, amma ya ce
Sai sace ka ba ɗan bari bari.
to ba daidai ba ne ba. Annan Muhammad sallam yake cewa Allah yana sa albarka ga duk 'yan kasuwa guda biyu, da wanda ya saida da wanda ya sayi. Annabi ya ce fa in sadaqa wa bayyana ko burika lahuma, har in sun yi sa gaskiya a cikin kasuwancin kuma sun bayyana, Allah zai sa albarka a ciki. Mun gane me ya bayyanawa shine in abinka na da illa, ka zo za ka sai da salula ka ce to magana gaskiya wannan salula wani bi shahiwa take. Amma tana dawowa. Misali ana yi ko ka san ba kasuwar da ake wadar mutane ne ce malam wallahi ka ga ɗan kasuwar salula duk yadda kake da shi ka ji tsoron shi. Dan za ka ga wani bi tana da wani abu kamar na aljannu. In ta ɗayin wani mas ta dawo, shi yanzu sai ya ƙoƙarin ya za a yi rabar da ita.
Ya san tana da matsala fa. To wannan har abada Allah bai sa albarka ga ɗan kasuwan da ya san abin shi akwai matsala ko ya san yayi ferime. Muna fahimta, ya ɗauko ya saida muka. Ana son wane, kaga wannan tana da matsala kaza, tana da matsala kaza. Kaga wannan gidan da kaga ina son in saida, to magana gaskiya ni dai duk wanda na sa ciki sai ya hito da gudu ya ce a yanka mai mari. To ka ji dalilin da yasa nake son in saida shi, ka iya saye haka. Ko ba haka nan ba ne ba? A wallahi motar nan da nake son in saida ma yana da matsala kaza. A'a, motar nan da nake so in saida ma matsalar ta kaza da kaza da kaza ne, iya abin da ni na sani kenan. To wallahi har in ka saida wannan abin sai Allah ya sa albarka a cikin abin da ka saida. Amma in kai ƙarya, kai yaudara, na farko annabi ya ce ba mu tare da kai, kai ma baka tare da mu. Man ghashana falaysa minna. Duk wanda ya ha'ince mu bai tare da mu. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. Sannan ka rasa kima da mutunci a duniya da lahira. Saboda duk wanda ka yaudara, da Allah gobe zai zo sai abu wurinka, duk in ya ganka zai ce wani mutunan banza ne, ko ba haka nan ba? Amma yanzu kai ka zo sayan abu, a ce ma wannan abin yana da matsala kaza, yana da matsala kaza, ka ce ka yarda ka saye, dan Allah dan ka ga matsala ka dawo wurin wannan mutumin. Kuma gobe ko ƙarya ma ba yarda ba za ka yi, in ba ya ƙara bayanan ma ƙarya ba ce ba. Wani ya je neman arme, da ya zo uban yarinya sai ce mahaukaciya ce, wa me za ka yi da ita? Ya ce yana son ta haka nan. Ba irin mahaukaciya ba ce ba, juste irin dai gigi ta ke gare ta ta yara. An yi mata arman ba ta fara al'ada ba, a gidan mijin ta fara al'ada. Yanzu ko da ta gajeri sai ta keto daga can gidan mijin sai gidansu. Uban ya ce daman ba na gaya ma mahaukaciya ba ce ba. Misali, to da Allah yanzu dan ta yi wani abu lokaci guda zai ji ciwon abun, daga yayi niyyar hukunta ta kan wannan abun sai ya tana da abin da ya ce ya yarda da shi. To uwaye sai a baka diya tana da aljannu 100 ba ɗaya. Ko ba haka ba? Ka zo ka kori 10 da ƙyal. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ɗiyar tamu tana da matsala aljannu, ko ba gaskiya ba? Yanzu shekarar ta kaza da wannan matsala, kuma lokaci zuwa lokaci abu kaza na damunta. To yanzu da Allah daga kaga abin nan ba ka san menene ba, amma a zo a kawo ma ita haka nan dare ɗaya ta rikice ma. Shi yasa wallahi ku rinka cin ƙarhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Na ana mala jamil.
Ba ka kamar mutum ya baka kaya ce ka je ka sayar mai kuma ka riba.
Eh. Eh.
Shi ne kuma sai ka je yanzu ka sayar da ka misali na jaka 70. Shi a nan kun ya maka kuma ka ci riba ka ba mu da ka ba.
Ban gane ba.
Bai ba ka ce je ka sayar kai ma ka riba haka.
Mm.
Ya ce abin da kasuwa ta yi sai ka ga
Aha. Yace mutum ne ya baka kaya ya ce je ka siyar ka ci riba, abin da kasuwa ta yi sai ka gaya mini. Misali sai ya ce ya baka wannan kan jikka 50, in ka je ka saida jikka 100, kawai za ka zo ka ce na saida jikka 100, kai jikka 50 ka bani jikka 50 ta wuce. Ai ya baka farashi ko?
Ba fa kawai ce a da kasuwa ta.
A aje da kasuwa ta ba da, to ai baka da kodala.
Ya ce amma kai ma ka ci wani abu.
Ya za ka ci wani abu? A baka cin komi, abin da kasuwa ta ba da ko? A? Yawwa an taya kaza, duk abin da ka saida yanzu zaka zuwa ne ka ce mai ga abin da aka saida, domin ribar tawa.
Misali ne zai ma baka yi.
Baka da riba. Wani kasuwanci ake cin riba? Sai inda kake iya faɗuwa fa. Mun gane? Inda zaka ci riba zaka iya faɗuwa.
Saboda.
Ka auno kaya, ka siyo mota daga ƙasa kaza, ko? Masu business online. Lokaci bai isa. Ka gane malam? Kenan a'a ba daidai ba ne ba. In saye za kai, in kana son ka ci riba mai kyau, wane sai damu ne. A'a na sayi kaza, a'a na sayi kaza, yanzu ka sayi, to kaga yanzu abin nan in ka saida naka ne, in baka saida ba naka ne. Sai ka zo shago siyan abu, sai babu abin a shago, wai sai ya je wani shago ya amso abin akan kaza, sai ya zo ya ce ma ka ba da kaza. In wa baka sayi ba zai maida ne. Kuma in ka baya riba ya amshi, ai haramun ya ci. Amma yanzu inda da ya je can kuɗin shi ya biya, ko kuma ya ce wani na ɗauki kaza na sayi, yanzu da ka saye da baka saye ba abin ya zama mallakin shi. To kaga yanzu zai iya cin riba a wannan. Amma kawai ya amso daga ya kawo, Ba dalar shi take shikenan, wai shi har ya sa ma riba. Ai ba daidai ba ne ba. Shi yasa yana daga cikin abin da mutane suke yi a jahilci shine kasuwanci. Duk ba a je aka koye shi ba. Allah ya sa mu cika da imani. Malam Muhammad, kace ya?
Nace yanzu da abin ya inda kayan sun ɓace. Da shi kai da aka ba kayan ba ruwan.
Eh. Yawwa, kaga inda kayan sun ɓace fa, an ce wani je da kasuwa ta yi, zaka zo aka ce sun ɓace ne. Iya kayan mai yarda bai ce in nan Zandar ne ce a sha laya, ko ba haka nan ba ne ba? A duka Nijar an sa laya? A banda nan. Nan ba a sa laya ba. Misali, in kuma ɗan nan ne ya ce ma zo a sha ƙur'ani, ko ba haka ba? To duka, amma yanzu kaga in saye ne kai fa. A? In ya ɓace ka je inda ka siyo ka ce sun ɓace, mahaukaci ne kai. Sai dai in ka koma siyan wasu ka ce na ran nan ma da ka sayi wallahi ɓacewa suka yi, labari kake ba da, ba magana a biya ka ba ne ko amma wani abu. Kamar yadda annabi ya ce albay'ani fil khiyari ma lam yatafarraqa, mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi matakar ba su rabu ba. Sai mutum ya je shago ya ba da kuɗi a bashi abu, wai sai ya zo ya buɗa sai ya ce bai mai ba, ai ka sayi. Ka sayi kawai. Sai in kun yi da yarjejeniya, wane zan je, in wani je na ga kaza ne zan maida, ina zuwa kaza. Amma yanzu sai ka zo ka ce a bani kaza, aka baka wannan kazai, to yanzu daga nan ne musulunci ya baka dama in akwai wani abu da kake shakka kan shi ka diba. Amma yanzu in ka je dan kuna da zaɓi matuƙar ba ku rabu ba. Amma bakin da ka juya baya, irin dokar da 'yan banki zaka ga suna aiki da shi ko? A ce daga kahit to ka dawo ka ce ba su cika ba. To ai haka ne, shi yanzu me ke nuna wannan abin da ya baka shi ne. Amma yanzu in daga nan ne gaban sha'awa na ba ni san wanga canza mun, a'a kaza nake so, a'a kaza nake so, sai ku yi ta yi. Amma ka juya sai ka tahi da abin, wani abin ma sai ya kwana wai sai ka dawo ka ce ba shi ba. A musulunci bai yarda da wannan ba. Na malam yaya.
Ko da talla masu kaya.
Aha.
Dama shi bai da kuɗi zai yi kaya ne ta. Wani masu yawo da kayan sa.
Aha.
Ko ta kuna amfani da wani shaguna. Zai duka yi talla a kula sai ya zo wani sai sai. Ga abin da ya zo.
Yawwa, shi ake ce ma ai kaman mudaraba misali. Kai yarjejeniya, wane zan baka kayana, ka je kai saida abin da ka samu. Wasu zaka ga ana cewa in ka samo riba sai a raba riba kashi uku, ni ina da ɗaya kai kana da biyu, ko ni ina da biyu kana da ɗaya.
Su sun ya yi ba sai amma ka zo ko da kowa san kuɗin sun kaza.
Aha.
Ya ba su kuɗin sun ma da wannan kuma ba da kawo ne.
Eh.
Sai dai ka dama su sai da riba su.
To wai in ya ɓace wa ke biya? A?
Kowa su biya gaskiya.
To tunda sun biya kaga ya halatta su ci riba. Dama abin da ake so inda zaka ci riba to ya zamana zaka iya faɗuwa. Muna fahimta ko? Wallahu ta'ala ala wa alam. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana yawa an dan ja ko? Allah muke roƙo ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Dukkanin mu nan muna da buƙatoci mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka raha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi marar daɗi, ya Allah ko ma cikin jin daɗi yake, ya Allah ka ƙara mai jin daɗi. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu baki ɗaya, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a ɗiyanmu, ka sa albarka a dukkan sha'aninmu na kasuwanci ko na ayyuka baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka kai gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu baki ɗaya, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah duk musulmin da ke hama da wani ciwo na rashin lahiya Allah ka yaye mishi. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Akwai al'umma da dama wanda suke cewa suna buƙata addu'o'i, ya Allah da ma wanda ba su suna buƙata addu'o'i ba, mun san kowa maciyaci ne yana da buƙata zuwa wurinka, ya Allah ka biya mana. Ya Allah kai ne kaɗai mai arziki, Allah ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da Aljannatul firdaus. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu da Aljannatul firdaus. Ya Allah muna roƙonka ka nesanta mu daga wutar jahannama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.